Laifina ne. Babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Muna cikin Napep ɗin kuwa sai na ji gabana yana faɗuwa. Da sauri na dafa ƙirjina saboda yanayin faɗuwar gaban nawa yayi yawa. Cikin raina kuwa na yi ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da muka kawo ƙofar gidanmu, sai mai Napep nan Anta Asama ta biya shi kuɗin, ta ce mu shiga cikin gidan saboda ta ga yadda nake laɓe-laɓe ina jin tsoron shiga. Gaba ɗayanmu muka shiga cikin gidan tare da sallama. Aiko mamanmu tana gani na ta yi saurin ɗauke kanta daga kallona. Hakan da na ga ta yi, sai na ji duk ban ji daɗi ba. Saboda na tuna lokacin kafin in zama 'yar iska, idan ta ga na shigo gidan har daɗi takan ji. Tana yi min sannu da hanya. Hawaye na ji sun fara wanke min fuska. Da na ga Anta Asama ta je gaban mamanmu tana ba ta haƙuri, tare da faɗa mata illolin korar 'ya mace a gida. Ba komai ba ne sai ƙara taɓarɓarewarta. Zuwa na yi nima wajen mamanmu na duƙa na fara kuka, tare da neman yafiyarta. Maimakon ta yi magana, sai na ga ta tashi ta shiga kicin. Kafin Anta Asama ta yi wani yunƙurin, tuni mamanmu ta lafta min taɓarya a marana. Ita ko Anta Asma da saurinta ta yo kaina. Kafin ta iso, mamanmu ta sa ƙafarta ta danne min mara iya ƙarfinta. Tana faɗin, yau sai na kashe ki in huta. Na ce kar ki ƙara dawowa, wato kin cika marar kunya shine kika dawo ko? Anta Asma da sauri ta ƙaraso wajenmu ta tura mamanmu gefe. Ta shiga girgiza ni tana faɗin, na shiga uku. Fatima, kar ki mutu. Idan kika mutu ni ce sanadin mutuwarki. Tunda ni na tilasta miki kika zo wajen mamanki. Ni kam zuwa yanzu hankalina ya fara barin jikina. Ita kuwa Anta Asma sai girgiza ni take yi tana kuka. Da ta ga kamar numfashina yana fita da sauri, ta ɗauke ni ta tsayar da mai Napep. Ta ce ya yi sauri ya kai mu hospital, asibitin da Dr. Sagir yake aiki. Mai Napep kam ba ƙaramin gudu yake yi da mu ba. Ita kuwa Anta Asma da sauri ta ɗauki wayar ta cikin tashin hankali. Take faɗa wa mijinta halin da nake ciki. Shi ma Abdul suna gama waya da Anta Asma, ya yi saurin kiran lambar Dr. Sagir ya faɗa mishi abin da yake faruwa. Aiko Dr. Sagir hankalin shi ya tashi, don bai tsaya ɓata lokaci ba ya shiga motar shi zuwa asibitin. Mai Napep har wajen emergency ya kai mu, amma abin tashin hankali, kafin a ɗora ni a kan gadon marasa lafiya, sai jini ya ɓalle min sosai, ba na wasa ba. Anta Asma tana ganin jini hankalinta ya ƙara tashi, don ba ƙaramin tausayina take yi ba. Shi kam Dr. Sagir, Allah ne kawai ya kawo shi lafiya. Yana zuwa ya yi fakin motarsa, ko rufewa bai yi ba ya nufi inda nake kwance. Aiko Dr. Sagir yana zuwa sai ganin jini ya yi, duk ya ɓata ko'ina. Nan take hankalin shi ya tashi. A ran shi yana faɗin, ba dai cikin Fatima ba ne ya zube. Allah ya sa ba abin da nake zargi ba ne ba. Da sauri ya yi kaina yana girgiza ni. Ni kam zuwa yanzu bana gani, amma ina jin sautin kukan shi tare da faɗin, Fatima, ba zan yafe wa kaina ba. Wallahi in dai har kika mutu, to ba da daɗewa ba ni ma zan bi ki. Wani abokin shi dakta ya ce, haba Dr. Sagir, bai kamata ka rinƙa faɗin irin waɗannan kalaman ba. Insha Allah za ta tashi, don duk binciken da ya kamata mu yi mun yi. Tana buƙatar jini, saboda jininta ya zuba sosai. Sai dai abu marar daɗi, cikin da yake jikinta ya zube. Dr. Sagir cikin tashin hankali ya ce, ba dai sai da ta zubar ba, sai da na ce kar ta zubar, shi ne ta zubar? Fatima, kin yi min asara. Me cikin jikinki ya yi miki da har kika kashe shi kafin ya zo duniya? Da sauri Anta Asma ta je ta rufe mashi baki tare da faɗin, yanzu rayuwarta muke ƙoƙarin cetowa. Ina za mu samu jinin da za a sa mata? Dr. Sagir ya ce, jini na zai iya yi ma kowa, don haka mu je ka ƙara gwadawa sai a sa mata. Haka suka je duk wani gwaje-gwaje na jinin Dr. Sagir an yi shi, kuma babu matsala. Don haka bayan dakta ya yi duk abin da ya dace, sai ya ɗaura min jinin Dr. Sagir yana shiga cikin jikina. Shi kam Dr. Sagir gefe ɗaya ya koma yana kuka yana maimaita cewa, Na zubar mishi da ciki, wai ya so ya ga abin da zan haifa mishi. Sai a ranar ji yayi kamar an yi masa mutuwa, dan har abinci ya kasa ci. Duk lokacin da ya tuna cewa ciki na ya fita, sai hawaye sun tashi idanuwansa. Gaba ɗaya rikicewa yayi, ya kasa zuwa ya duba ni. Because idan ya ganni haushi na yake ji, cewar shi ni na zubar mishi da ciki. Tun a baya na ce sai na zubar. Ranar haka Dr. Sagir ya wuni sukuku. Nursing kuwa sai zuwa suke yi suna yi masa jajen abin da ya faru. Har da doctors suke bashi haƙuri. Kasancewar an san shi asibitin sosai, musamman wajen ƙwarewa da aikin shi. Ina jin doctors suna cewa ya yi haƙuri, insha Allah nan ba da daɗewa ba zan samu wani. Amma su ma sun so a ce cikin ya rayu saboda su zo suna. Dr. Sagir bai ce musu komai ba saboda ko magana ya kasa yi. Kanshi kawai ya dafe saboda ba ƙaramin ciwo yake yi mishi ba. Anty Asama da ta ga damuwar Dr. Sagir ta yi yawa, gashi yana zargin Fatima ce ta zubar mishi da ciki. Shine ta tashi daga inda take zaune ta je ta same shi kusa da inda yake zaune. Lokacin yana waya da Surayya yana cewa shi yana asibiti, ta kawo mishi abinci a asibitin. Yana ajiye waya ya ce, "Asma, kin ga abin da Fatima ta yi min ko? Ta zubar da gudan jini na." Ɗaga mishi hannu ta yi ta ce, "Wallahi dakta, ba Fatima ba ce ta zubar maka da ciki ba. Ko kaɗan, Fatima ba ta da laifi akan zubewar cikin nan." Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi? Baki san ƙudurin Fatima ba akan cikin nan. Amma tunda kin ce haka, tell me, me yasa cikin Fatima ya zube?" Nan Anty Asma ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa ma Dr. Sagir. Har dukan da mamanmu ta yi min da taɓarya a marana. Duk ta faɗa wa Dr. Sagir. Tana gama ba da labarin sai ga mijinta Abdul ya zo yana faɗin, "Ai ban san Fatima ba ta da lafiya ba, wallahi da tun ɗazu na zo." Dr. Sagir ya yi saurin ɗaga ma Abdul hannu ya ce, "Da na san abin da zai faru a gidanka kenan, wallahi da ban kawo Fatima gidanka ba." Abdul ya ce, "Haba Dr. Sagir, ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Saboda zubewar cikin Fatima kake cewa da ka san hakan zai faru, da baka kawo ta gidana ba?" Cikin tsawa Dr. Sagir ya ce, "Ga matarka nan, ita ce sanadin zubewar cikin Fatima. Ita ta kai Fatima gidan mama. Gashi nan yanzu mama ta zubar da cikin. Yau ne na tabbatar da cewa mama ba ta ƙaunar mu. Sannan ke Asma, waye ya baki izinin fita da Fatima?" Asma cikin in'ina ta ce, "Na so daman Fatima ta shirya da mahaifiyarta, shine na kai ta." Tsawa Dr. Sagir ya daka mata tare da cewa, "Da izinin wa kika fita da ita? Da na kawo Fatima gidanki, na ce ki bar Fatima ta fita ne? Hannun wa take a yanzu?" Abdul shi ma ya daka ma Dr. Sagir tsawa ya ce, "Dakata Doctor, kar ka nemi ka ci ma matata mutunci akan matar banza da kake wani faɗin sai an nemi izininka? Kai a matsayinka nawa?" Ran Dr. Sagir ya ɓace sosai, har sai da idanuwan shi suka yi ja. Ya ji zafin maganar, wai matar banza. Cikin ɓacin rai ya nuna Abdul da yatsa ya ce, "Ni na kawo muku Fatima amana. Don haka ya kamata idan Fatima za ta fita, dole sai an nemi izinina. Kuma da kake cewa Fatima matar banza ce, wallahi ni a gurina Fatima ba matar banza ba ce, saboda ta bani abin da ko wata matar auren kai ma mijinta ba. Fatima ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba ni ba. Kaga alhamdulillah, wasu ma da auren su suke zuwa suna zina, wanda ta fi muni ga mai aure. Don haka ka fita ka bani guri, bana son ganin ku." Ni kam duk abin da suke faɗi ina ji na rintsa idanuwana. Hawaye kawai suke fita. Ina nadamar abin da na aikata. Gashi yau ana kira na matar banza? Abdul ya ce, "Wallahi ni matata ta gama min komai tunda ta kawo min budurcinta gidana. Na gode mata da bata watsar da budurcinta a hanya ba." Tabbas raina ya ɓace saboda na san da ni yake, kuma inda ya fahimta sosai, ai ba da ni ake faɗa ba. Don haka bai kamata ya yi min gori ba. Ni kam yanzu na san gori sai ya zama ruwan sha na, musamman ga namijin da na aura. Wataƙila ma ya sake ni a daren ranar amarcinmu. Ban san lokacin da na fashe da kuka sosai ba har sai da kowa ya kalle ni. Abin da ya ƙara ɗaga min hankali, Sai gani na yi Dr. Sagir ya shaƙo wuyan Abdul yana faɗin, "Dama ka zo nan ne da niyyar ka ɓata mana rai ko? Allah ya isa tsakaninmu da kai, kuma ka fita, ba ma son ganinka." Abdul kam ko a jikin shi, haka ya fita yana yi mana gori. Anty Asma kuwa kuka take yi tana faɗin, da ta san abin da zai faru kenan, da bata ce mu je gidanmu ba. Haka ta fita tana kuka. Shi kam Dr. Sagir suna fita ya maida ƙofa ya kulle. Kasancewar inda aka kwantar da ni amenity ne, mutum ɗaya ne a ɗakin. Key ya sa ma ƙofar, sai na ga ya jingina a jikin ƙofar yana hawaye. Ni kuwa ganin haka ya sa na ƙara fashewa da kuka. Because ba na son in ga namiji yana kuka. Balle Dr. Sagir, babba da shi, kuma yana kuka? Nan take na ji hankalina ya tashi. Na yi saurin sauka kan gadon saboda jinin ya gama shiga jikina. A hankali nake takawa saboda jirin da nake gani, har na isa wajen shi. Ina zuwa na rungume shi ina kuka sosai. Hannun shi ya kai wajen daidai marana ya ce, "Tima na, an zubar min da cikina. Kuma gashi aminina wanda ban taɓa tunanin zai yi min gori ba, gashi yau yana yi min gori. Wallahi yau ina cikin baƙin ciki. Don Tima na, ki yarda mu yi aurenmu, kin ga sai mu ɗunguma mu je can wani gurin mu yi rayuwarmu." Kuka na ci gaba da yi, shi kuwa sai lallashi na yake yi yana bani haƙuri. Cikin kuka na ce, "Ba ni da yanda zan yi. Mamanmu ta tsane ni, ba ta son ganina, ta ƙi ta yafe min laifina. Har na fara tunanin ba ni ba rahamar Allah." Da sauri ya rufe min bakina yana faɗin in daina cewa haka. Ya riƙe hannuna ya ce, "Zo mu je in kwantar da ke, because ana son ki huta." Da ƙyar nake tafiya saboda rashin ƙwarin jiki. Ga jiri ina gani, dan ma Allah ya sa ina jikin shi ne shi ya sa ban faɗi ba. Muna kaiwa daidai wajen gado Dr. Sagir ya ɗauke ni da niyyar ya kwantar da ni. Sai ga Surayya ta turo ƙofa. Da sauri dukanmu muka juya muka kalle ta. Maimakon ta shigo ta kawo abincin, sai muka ga ta yi waje da gudu, da alama gidansu za ta je ta faɗa. Shi kam Dr. Sagir ya yi mamakin yadda aka yi Surayya ta san cewa yana amenity. Amma kuma ba abin mamaki ba ne, saboda za ta iya yin tambaya inda yake, kuma kowa ya. Ni kam ina ganin Surayya ta yi waje da gudu, sai na yi saurin kallon Dr. Sagir na ce, "Doctor, ka bar wajen nan don Allah." Kamar jira yake yi in yi magana, shi ma ya yi saurin cewa, "Tima na, ba zan iya barin ki ke kaɗai ba. Abin zai yi miki yawa. Please, ki yarda mu gudu don Allah." Girgiza mishi kai na yi ina faɗin, "Wallahi ni ba zan iya guduwa in bar mahaifiyata ba. Kawai ka tafi." Da sauri na ga ya kayo ni ya ce, "Wallahi Fatima, idan Dad ya zo nan gurin, daga ni har ke ba mu da mafita. Shin kin san cewa ni kaɗai yake jira mu je England? Ni kuma wallahi ba zan iya barin ki ba. Don haka, ko kina so ko ba ki so, dole sai mun gudu. Don idan Dad ya isko mu nan wajen tare da ke, to zai yi duk yanda zai yi don ya raba ni da ke." Da sauri na ga ya tallabo kafaɗuna ya tsura min idanuwa. Ni ma kallon shi nake yi. Sai da na ga ba shi da niyyar daina kallona, sai na yi saurin duƙar da kaina ƙasa, sai na ga ya riƙe hannuna gam, kamar wani zai ƙwace mishi ne. Bai yi magana ba, na ga ya fara ja na yana tafiya. Hakan da na gani, ni ma sai na bi shi har zuwa cikin motar shi. Mutane kuwa sai kallon mu suke yi. Sai da muka shiga cikin motar, sai na ga ya yi saurin yi ma mota key. Yana faɗin, "Yanzun nan za ki ga Dad ya zo, idan ba mu yi saurin tafiya ba." Ita kuwa Surayya duk ranar da Allah ya haɗa mu sai na ci ubanta. Ni kuwa ina ganin mun bi hanya sai na yi saurin ce mashi, "Don Allah Doctor, ka kai ni wajen Anty Asma, wallahi tana da kirki." Da sauri ya kalle ni, nan take ya haɗa rai kamar wanda bai taɓa dariya ba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi Fatima, idan kika ƙara yi min maganar wannan family ɗin, wallahi sai na ci miki mutunci. Idan ranki ya yi dubu sai ya ɓaci. Lallai ke baki da zuciya. Mutumin da ya yi mana gori shine har kike cewa mu je gidan shi?"
To mai sauraro, bari mu dakata a nan.